Ga shin dan guje.
Malam, magana da ke yi. To, ikon Allah, to mu ma ai bari a yi nan mu. An ɗauko ɗan mai ƙwari ƙwari. Shi fi daɗin sha.
Jimana. Sai
Gaskiya ne malam. Ai dole hankalinka ya gushe. Yau wannan tarkin maza kwai haka cakwai bebi cakwai. Ma wai lalala ne Makarfi take?
Can wajen Huntuwa.
Yau wace rana ne ma?
Yau Juma'a sai Litinin ne. Kai. Daga Litinin ne sai Alhamis.
Allah da iko yake, wai na kwanta ya faɗi.
Jimana. See guys. The real game is back.
Makarfi. Makarfi tana ta ina ne?
Makarfi? Tana bayan dutse.
Kai, ban 200 na.
Eh?
200 na za ka bani.
200?
Eh mana.
Wa ka ba 200? Zuwa na kenan naga kana shan rake, na ce bari na zauna na taya ka. Shi kenan kuma ka ce kai rake ya sa ka santi ka a wata 200 da ka bani.
Malam lalla saurara.
Wannan kai.
Kai na ba 200 mana.
Ni kaga zuwa na kenan, kaga da Allah wasa kake, ka bari mana. Da zaka ce wani 200?
Ban 200 na.
A ba fa ni ka ba 200 ba.
Ni na ga ban 200 na.
Kuma nan zo nan gun kai kadai na gani. Ba wani, ni kadai ne nan zo na zauna.
Ban 200 na na ce.
Ka gani fa ban san wata magana wata 200 ba.
Ban 200 na.
Eh?
Ban 200 na.
Da dai gaske kake kenan.
Gaske nake.
Baka 200 ka.
Eh.
To, bari in baka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Awun lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya gari?
Kalau kalau.
Dala Jummai bazawara nake tambaya.
Jummala bazawara ko Jummai bazawara?
Eh to, Jummala dai ko something Jummai ne dai. Shi ne ke tambaya da Allah.
Ba bazawara kake nema. Ai ka zo nan shine gidan, ga hanya nan, ga ƙofa nan.
Okay.
Nan ne nan shiga.
To shikenan. Ga nan ƙofa kamar.
Ah no, tura. A buɗe take. Ai yau sai na maganin kwartan nan. Duk unguwar nan ka bi ka da mutane, to yau ka zo inda zaka ci ubanka. Na san mai gadin nan yana nan. Allah isa da sanda a gurinsa. Ya ma dukan tsiya tun da kai baka da mutunci. Yau ka zo unguwar da zaka gane baka da wani. Allah isa in ji ihunka.
Ya na ji mutum ya shigo mana. Wani fa a ƙofar gidan fa ba shi ne wani ash ɗin gate ba, ruwan toka? Shi ne ko? Wani ruwan toka. Yau eh to gani a ƙofar gidan, ki yi ki fito. Haba baby, dan Allah ki sauri, so nake ne na je gida na kai musu cefane, ki sauri ki fito. To shikenan, to i sauri, kin ga na a kashe na mashin ma kusan 500 ya ce zuwa nan unguwar. To shikenan, to i sauri ki zo. To zo, to ki fito, to shikenan.
To shikenan, ga nan fitowa. Ana gane sani ba ne. Lalle sai na mai bura uba yau ya.
Ai muryar, na san yarinyar nan muryar ta tayi, kaji wani wai mai sanyi na mai zafi. Ni ba wani ne. Wannan mata, ai mata sai haƙuri. In ta zo ma na san dole za ta yaba ma. Mata ah, sai ta fara turo mai gadi kuma.
Wani irin mai gadi?
Eh.
Kai yanzu baka da girma, kai sai dai na jikinka. Kai yaushe zaka zama dattijo ne?
A.
Kai har yanzu irin wani an raba ka da shi a irin wannan a unguwannin mutane, kai baka jin magana. Sai dai ka dinga haɗa lambobi kana kiran waya, ka kira wannan baka san waje zaka je ka kira ba. Wallahi ko ta nan sai ka je ka kira wa aljana ko aljani.
Yanzu haka aka gaya ma ko me?
Eh.
Wata fa ni na abun nan na kira.
Wani irin wata ai ni kai baka da girma gaba ɗaya sai na jikinka. Eh? Kai kenan sai haɗa Wani irin ni ne wata ɗin.
Ni fa da wata nake waya. Wannan zindume man gardin? Da wannan zindume man gardin amma
Dalla malaka kare da mutane wayo, kai ne zindume man gardi.
Amma ka dinga maƙyan murya?
Kai da baka da girma kai. Malaka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anya ma suna cikin gidan nan.
Wa alaikum assalam.
Yawa baba, ina wuni baba?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Yawa baba, mahaifina yana nan kuwa?
Gaskiya mahaifinka bai zo bai wallahi. Ina fatan dai lafiya dai ko?
Lafiya ba lafiya baba.
To.
Amma kuma da yake ba gurin ka da na zo kawai.
To.
Ina son yi wata magana da kai baba.
To, bismillah.
To shi kenan.
Ina jin ka.
Yawa baba. Wallahi ƙarar mahaifina na kawo. Abin da yake gaskiya fara isan baba. Saboda kowa ya fara magana, in yi nan a yi magana, a yi nan a yi magana. Wata ƙaramar yarinya ce take so yake take son shi. Kuma duk inda ta gan shi sai tana "I love you", shi kuma duk inda ya ganta sai yana guduwa. Ka ƙara gunka saboda kai ne za ka yi mai magana ya ji. Saboda mu mun mai magana mun same shi mai magana ya ƙi ji.
To dama tabbas ya taɓa gaya min wannan magana, ya ce akwai matsalar da take faruwa da shi. Yace akwai wata yarinya idan ta gan shi sai ta dinga cewa wai "I love you, wai I love you, I love you." Na ce to, shi kuma abin sai yana firgita shi, sai ya dinga zuba da gudu. Sai na ce to amma ba damuwa, za mu san yadda za mu yi insha Allah. To kai yanzu abin da nake so da kai, kar ka damu. Za mu san ta ɗaura ƙaguwa zani. Zan samu ma'aifinka, idan ya zo za mu zauna ni da shi, za mu san duk yadda za a warware bakin zaren nan. Kar ka gani saboda shi ma abin ba a san ransa ba ne. Kuma kai na gano manufarka, abin da ya sa ka san su lamari mutanen duniya yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba. Yanzu idan aka fuskanci wani ya gifta ya ga irin gifta ya ga tana masa wannan abin, to sai ya iya kawo wani abu a cikin zuciyarsa, sai a dinga cewa ko ke faruwa, sai a mai sharma a ce ko neman 'ya'yan mutane ke da sauransu. Ka san komai zai iya faruwa yanzu a duniya, mutane yanzu sun zama abin da suka zama. To amma kar ka damu, ka ji ko? Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Ka takaici ɗaya, duk lokacin da aka wa yarinyar nan magana wai sai ta ce wai tana da dalili. To mu kuma mun rasa wannan dalili ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Wannan abu ya zame mana canka cakari, ya zame mana ɗan zani ga baki ɗaya. Amma kar ka damu, za mu yi maganin wannan abin, kaji?
To baba.
Kar ka damu, Allah ya maka albarka. Maganar baby na kuma za ta wuce, kaji?
To shi kenan.
Yawwa, kar ka damu.
To shi kenan.
Yawwa, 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 magana "I love you" za ta wuce. Yawwa, kaji ko? Yawwa.
Huta lafiya baba.
Yawwa, sai an jima. Yawwa.
Ina ma suka shiga ne mutanen gidan? Ni kan babana ma ni ya zo ma wallahi.
A'a.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya wallahi gida.
Dama wallahi yanzu nan nake ta waswasi, nake tunanin yaya zan yi in aika ɗan wajena in ce a kirawo min kai. Kuma ranar mistake ɗin da na samu, da na sani in karɓi lambar ka sai in samu in kirawo ka.
Ai abin da ya sa ba abin ne da shi nake kwana shi.
Kai dai abin da ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu ƴa mace ita take bin zamani ne ya zo mana. Mu ɗan ƙara A bashi bashi.
Ka riƙe abu da. Kawo ba.
Bashi mana, ka bashi. Bashi bashi.
Shi baba.
Yawwa. Yawwa, ina jin ka.
Baba.
Zo mana yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne baba, haka ne.
Yanzu mun zauna mun yi magana da ma'aifinka akan yarinyar nan. To ita kuma yanzu yarinya ta nuna ma'aifinka take so.
To dan ƙari.
To ni kuma sai na zauna na auna wannan abin, gaskiya akwai matsala. Ta yaya za a yi a ce yarinya kamar wannan sa'a yarsa ta ce tana son tsoho kamar wannan?
Gaskiya baba. Haka ne.
Ai dama wannan yarinyar kyanta sai dai kai.
Ah to.
To ka gani? To dan dai zamani ne ya zo mana wani iri, ya zo wata kala. Sai dai Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Ai ka kwantar da hankalinka.
To baba.
Zan san yadda za a yi saboda ita wannan yarinya yanzu na zancen da nake gaya maka ta gaza zama, ta gaza wurin mahaifinka. Kaga watan baba ka za a wa kishiya kenan.
Kishiyar baba ta kenan.
To ka gani me gari yawa ya kenan.
Gaskiya dai abubuwa daɗin ji wallahi.
To amma mu za mu san tabbatanci. Kar ka damu, ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka.
To baba.
Kar ka damu, yawwa. Saboda haka ka je, zan ƙara samun ma'aifinka, za mu yi magana da shi.
Gaskiya dai ya kamata.
Yawwa, kar ka damu, ka kwantar da hankali.
To baba.
Tsaki ya tukunna. Wannan gashin naka da kai daro da shi, wannan askin gaskiya bai kamata ba. Kamar yadda kake dan gidan wannan bawan Allah abokin nawa, wannan ma'aifin naka, bai kamata a ce a cikin gidansa an samu wanda yake irin wannan askin ba.
Gaskiya ne.
Ka tashi ka yi daro da gashi haka, gaskiya wannan ba ɗabi'ar arziki ba ce. Na gaya maka.
To baba, za a
Ka ji abin da nake gaya maka ko? Saboda kamar yadda zan wa ɗana faɗa da na haifa a ciki na, haka kai ma zan maka faɗa.
To baba.
Na gaya maka ko?
Na ji baba.
Kan kuskuren ƙara ganin ka da wannan gashin. Na gaya maka. To shikenan. Yara ne duk mani, sai dai Allah ka shirya mana. Wallahi ha wannan rayuwa, tsofai tsofai ki rasa, ki ga yara masu jini a jika, amma ki rasa duk wannan he wannan ruwa-ruwan gwargwajin tsohon da ake cewa wani wai shi kike so. Ko ina za ki kai shi? A'a.
Ba ta yi ba ne?
Ajiya ta yi, na duba san ban ganta ba. Ina kuka kai ta?
Ka dala mana kakkare na mu hankali mana.
Wai kai dan na aminta da ku nake zuwa na zo na baku gyara, amma kuma shine ku za ku ci amana ta?
Ko waye me aka yi ma? Mota ba ta baka ce ba ta ba, sai a sake duba. Amma ka ce wata ajiya, ni na ga wata ajiya ka cikin
Na yi ajiya na kawo gyara dan na aminta da ku, amma kuma ku ci amana ta.
Dala malam gwamnati kullun ka. Ha? Ka ji rigimaman mutum. In mota ce bata tabbata shi ba, ka ce a ba tashi ban zo in tayar ma, ko baka iya mota ba nuna ma yadda ake yi. Ha? Kai Amadu dan gwari.
Na'am.
A da Allah abin da nake so da ku, kun ga dai muna zama a garejin nan tsakanina da ku, zama na amana. Ko ba haka ba ne? Ba cuta ba cutarwa. Mutumin nan da muka gyara wa Honda nan Civic din, dan Allah dan Annabi, akwai wani abu da aka ɗauka a cikin motarsa wanda ya ajiye ban sani ba?
Gaskiya ban do komai ba, ban ga komai a ciki ba.
Ya zo ya ce ya ajiye a ciki an ɗau wani abu. Ni ko ban gani dan shiga motar ban ga komai ma a ciki ba.
Gaskiya ni ma ban ga komai, kuma ban ga kowa ya buɗe motar.
Yawa, ka gan shi nan, shine wannan.
Shine wannan?
Eh, shine wannan.
Sai mu je.
Shine wannan.
Me ya faru?
Wuce mu je, in gare can kai bayani, mu je, je wuce mu je.
Shine ka tafi da shi.
Wuce mu je, na ma magana.
Ka tafi da shi.
Wuce mu je. Wuce mu je. Ce. Wai nan fa.
Mu je me?
A'a, shine.
Na ga sun yi shiru, an yi suna da gaskiya.
A'a, shi wannan shine.
Wuce, wuce mu je, wuce.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Ban sani ba.
Ina so ki sani ba cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wata ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiban fari da ɗiban ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu?
Rikici a so, rikici a so.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ‘'yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a so.
Ko da kun ka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a so. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a so.
Ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a so.